آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، hadaran caman zama, babban sarkinmu, sarkin zangon Yati-Yati, Alhaji Bashir, hadaran babban malaminmu sufi a hadaran Allah, Al-Imam Ibn al-Imam Sheikh Muhammad Al-Habib Imam, da babban malaminmu Sheikh Shahid Ramadan, wanda mu almajiran kulliya muke masa lakabi da Al-Mushaddid Al-Mutaharrik, saboda Malam Shahidu bai so ya ga mutum ya yi lazy a class, shi yasa muka ba shi wannan suna. Allah saka mai da alheri. Sannan babban malaminmu wanda dora mai wannan nauyi, limamin Bare-Bari na Ashanti Region baki ɗaya, da hadaran
Alan Black.
Limaminmu daga cikin limaman masallacin Boston kuma limami na gidan Shehu mai suna Ustaz Armiyawu Black, da dukkan wanda ke da hakki a kanmu tsakanin maza, mata, manya, yara, muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna gode wa Allah da kyautata zato da an ka yi cewa mu zo mu tsaya gaban manya-manyan bayin Allah mu faɗi wani abu. Wannan abin da aka neman nan kuwa babban abu ne, babban aiki kuwa sai babban mutum. Amma saboda kyautata zato aka ce mu zo mu tsaya mu kawo abin da Allah ya sauka a gare mu. Sa'annan godiyarmu na biyu ga Allah, Allah ya yi mu musulmai, ya yi mu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama abin da hadaran ke so kenan, soyayya da girmamawa. Duk mutumin da Allah ya yi shi musulmi, ba wanga ta'ada guda biyu tare da shi, to akwai rigingimu cikin tafiyar shi: soyayyan Annabi da girmama Annabi. Idan an samu ɗaya ba samu ɗaya ba, to buƙata ba zai biya ba. Kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana a hanyar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yana cewa imanin ɗayan mutum ba zai taba cika ba face ka fi so na ni Annabi da dukiyanka da 'ya'yanka da mutanen duniya ma baki ɗaya. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ina son ka amma na fi son raina da ke tare da ni ga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, na rantse da sarkin da numfashi na ke hannunsa, ba wanda zai so ni, ba wanda zai so ni sai ka so ni fiya ga ran naka, sannan imanin ka cika. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, ya Rasulullah, la anta al'ana ahabba ilayya min nafsi allati bayna jambayya. Sai manzo Allah ya ce masa, al'ana ya Umaru. Ya ce, ya Rasulullah, tun farko ban gane ba ne, amma tun da yanzu na gane, na fi son ka da raina da ke tsakanin hakurkura na guda biyun ga. Sai manzo Allah ya ce masa, al'ana ya Umaru. A ka'ida kuwa, duk mutumin da ya fi son wani abu akan Annabi, daidai da matsayin na wilaya ma ba zai samu wannan su ba. To amma su sahabbai suna ba da kansu ne ma'aikatan manzo Allah a koya mana ibada. Dalilin da yasa Allah ya kawo wannan kenan. Ibn Abbas na ba mu labari yana cewa wani rana ya shigo cikin zaure na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai na jiran fitowarsa. Sai ya samu wasu sahabbai suna fira tsakankaninsu, kuma firan ya shafi mamakayya. Dan ya ce abin da mamaki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riki mutum badaɗinsa a cikin halitta, wato Annabi Ibrahim. Sai dai ya ce ga abin da fi zama mamaki shine Allah ya riki mutum ya zama ruhinsa kuma kalmarsa, wato Annabi Isa. Sai dai ya ce ga abin da fi zama mamaki shine Allah ya riki mutum ya zama uba mai wannan jikin, shine Annabi Adamu alaihi salam. Dai ya ce ga abin da fi zama mamaki shine mutum ya zama abokin maganar Allah, wato Annabi Musa, har Allah na ce masa wa kallama Allah Musa taklima. Ashe manzo Allah na sai yana jin su mubasharatan, shi sallama gare shi yana cewa sami'tu kalamakum wa a'jabakum.
Na ji maganganun da kuke, kuma na ji mamakaiya da kuke yi, lalle cewa inna Ibrahim khalilullah wa huwa kadhalik, wa Musa najiyullah wa huwa kadhalik, wa Isa ruhu wa kalimatuhu wa huwa kadhalik, wa Adam istafahu Allah wa huwa kadhalik. Sai manzo Allah ya ce ala. Maluma suna cewa ala yana da kama da harfu tambihin. Ya ce ala, ku farka ku ji mana, ana habibullahi wala fakhar. Ni ne masoyin Allah nan ba da alfahari ba. Ana hamilu liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakhar. Ni ke riƙe da tuta na ranar tashin alkiyama, tuta na godiya ba da alfahari ba. Wa ana awwal shafi'in wa awwal mushaffa'in. Ni ne farko wanda zai ceto, ni kuma ne farko wanda za a ba ceto. Sai ce wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakhar. Ni ne mafi girman mutan farko da mutan ƙarshe. Wanda shi ne mahallin shahid. Mutane sun ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wai ku bar fifita ni akan Annabi Musa, ku bar fifita ni akan annabawa cewa na fi su. To in kana dogon karatu a gaban maluma, kowane karatu da sawabi shi. Manzo Allah ya ce abu kaza nan, ya koma ne ya ce abu kaza. To wanda bai da malami dole ya rikice ya ce dan ya kwance ɗaya. Kowanne yana zaman su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin faɗin wannan hadisi, wani mutum ne ya ce wai Annabi Musa ya fi Annabi Muhammadu, shi mutum Annabi Muhammadu shi ya mare shi. Sai labari ya kai wurin manzo Allah, da labari ya kai wurin manzo Allah, sai manzo Allah tambaya lafiya, ya ce wani ya ce Annabi Musa ya fi ka ne sa na mare shi. Sai manzo Allah na cewa la tukhayyiruni ala Musa wa la tufaddiluni bainal anbiya. To kuma wani ya ce mana ana sayyidu waladi Adam wala fakar. Wannan za a kwance suna ne ko yaya? Suna wannan koyar da al'umma zamantakewa da wanda ba irin ka ba ne. Sannan wannan manzo Allah duk ya faɗi haka ne. Kuma kana son ka gane, an ce ma Annabi Ibrahim Khalilullah, an ce ma Annabi Muhammadu Habibullah, akwai tafirka tsakanin su. Ka'idar hulla akwai sharafi kai, in sa'ala yu'ta. In mutum na kan badadi ya roki abu Allah, abu ka'ida Allah ya bashi, amma shi ya roka. Amma manzo Allah kuma yu'ta wa lam yas'al. Habibullah kuma za a bashi ne ba tare da ya roka ba. Idan mun koma Alkur'ani, Annabi Ibrahim na cewa inni zahibun ila rabbi sayahdini. Da sannu zan je wurin Ubangiji na ya shirye da ni. Maluma suna cewa wanda ya kallafa tafiya ne da kansa. Manzo Allah kuma ga ce masa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ba ce wa subhanallazi sara ba, sai ce asra. Akwai bambanci tsakanin sara da asra. Kamar dakhala da adkhala, kamar zahaba da azhaba. Idan misali muna zaune za mu tambaye ka aina fulanun, sai ka ce dakhala albayta. Da aka sake tambaye ka aina fulanun, sai ka ce adkhala albayta. Duk wanda ya san ka'ida duba ya san na farko ya tashi ya shiga gida ne da kansa, amma adkhala wani abu ne mai muhimmanci ya shiga da shi. Shi ne irin na manzo Allah, akwai sara, akwai asra. Sa'annan baya ga wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada mana a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dole ka girmama Annabi kuma dole ka so Annabi. Idan muka duba manyan manyan sahabban mu ga wani rana Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma sun an samu da wani targaɗa a tsakaninsu akan saukan wani bako, wannan so a yi kaza, wannan so a yi kaza, manzo Allah kuma na tsakaninsu. Daga nan sai murya na tashi, ana tada murya, ana tada murya. A take saboda kishi da Allah ke nuna janibin manzo Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da aya yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, ku bar cire muryarku burbushin muryar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ƙarshen aya sai ce mana an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Cire murya gaban manzo Allah kuma kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru a ce yana ba ta aiki, to ina ga wani mummunan magana zuwa ga janibin Annabi? Ashe akwai rigingimu. Kamar Sayyidina Umar, kamar Sayyidina Abubakar, Su ya su wanga magana Allah ya saukar da raddi. To ashe wannan ke mummunan magana akwai rigima tsakanin su. Ka ji irin soyayya da Sayyidina Abubakar ya nuna wa manzon Allah. Da aka fito Makka da a je Madina hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar na tafiya, sai Sayyidina aka kai wani kogo ga saurin, sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Rasulullah, ya kamata mu shiga wannan kogo saboda makiya." Sai aka biyo mai aka shiga. Kamun a shiga sai ya ce, "Ya Rasulullah, ka dakata in bincika ko akwai abin da ke cutarwa a ciki." Da ya shiga ya tadda ramuka, ramuka da dama, ya samu raga ya toshe kowanne su, sai sauran rami ɗaya. Ramin da ya saura sai da kafan shi ya toshe wannan ramin. Yana toshe wannan ramin, ashe ramin nan ramin macijiya ne. Ta tashi fitowa ta ji an toshe fuska, ta ringa sara, ta ringa sara, ta ringa sara. Sai jinin Sayyidina Abubakar ya yi zafi. Da jinin Sayyidina Abubakar ya yi zafi, sai hawaye. Hawaye na zuwa cikin kan kumatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sai ya farka. Da ya farka, tambaye shi, "Ya Abubakar, lafiya?" Ya ce, "Maciji ya Rasulullah." Maciji kai shiru, ka ƙyale. Ya ce, "Ya Rasulullah, da garan motsa kafa na ka farka bacci garan mutu." Ba soyayya da wannan. Da Qur'ani ke cewa, "La tulqu aydiyakum ila tahluka." Ai kaidan nan na nan kuwa. Maciji na saran ka, kana da ikon ka ja kan da shi ka kiya. In ka mutu yaya? Amma don manzon Allah. Sa'annan Qur'ani ya kawo da fasikanci da annabta ba su haɗuwa, amma cikin manzon Allah sun haɗu saboda girman shi. Da Qur'ani ya ce mana, "Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin." Karshe sai ce, "Wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun." Za a aiko wani babban manzo, amma in ya aiko shi nan za ku taimake shi, ku ba shi gudunmuwa? Suka ce eh. Ya ce, "To ba damuwa, ku san cewa na shaida, kuma ku shaida, amma wanda ya ba da baya ya tabbata a cikin fasikai." Annabci da fasikanci ba su gamuwa, amma saboda girman na Annabi Muhammadu ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي
من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Saboda girman nan na annabi ne, saboda Allah da annabi, komin girman abu, komin girman mutum, kan Allah da annabi abin na iya zama ba kowa ba saboda annabi. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Abbas ke cewa, idan ka duba tafsirin na Ad-Durr al-Mansur, akan ayan "Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din", kan yana kan "wa rafa'a ba'dahum darajat", ya ce, "Ata'jabuna al-khullata li Ibrahim wal kalamu li Musa wal ru'yatu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Yace inda abin mamaki da ana mamaki da Annabi Ibrahim shi ne madadin Allah.